Na wannan watan da watan da ya wuce da Allah ya saka musu da alkhairi. Mai tambaya yana cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara malam ilimi mai albarka, amin. Ya ce Allah ya albarkaci zuri'a, Allah ya sa ka mutu da imani, amin. Allah ya sa mu mutu baki ɗaya da imani. Ya ce don Allah malam, shin idan aka yi wa mamaci sadaka, kuma idan Allah ya isar masa da sadakar, shin mamacin zai yi wa wanda ya yi masa sadakar addu'a? A'a, idan mutum ya mutu baya ibada, ibadarsa ta ƙare. Idza mata bunu adam in qata amalu. In ɗan adam ya mutu baya wani aiki na ibada a karɓa, an gama. Ita kuma addu'a ibada ce, addu'a hiyal ibada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Tirmidhi. Qul ma ya aba bikum rabbi laula du'a'ukum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Da aka du'a, addu'a ibada ce. Da aka mamaci baya yin addu'a. Dan kayi wa babanka ko wani naka sadaka, Allah ya kai masa ladan, shi ba zai maka addu'a ba. Sai dai shi Allah shi zai biya ka, shi zai maka sakayya na wannan abin da kai. Sai ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ka gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce akramakallahu, Allah ta'ala ya ƙara maka ikhlasi da istiqama, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, ina da tambaya. Muna da ɗan uwanmu yana ɗan shekara 5 aka neme shi aka rasa. Mahaifiyarsa daban da tawa, mahaifinmu ɗaya, sai mahaifin namu ya rasu, yau shekararsa 13 da rasuwa. Kaga ɗan uwan namu shekara 18 kenan ba a gan shi ba. An raba gado da shi, ni kuma ina so in raba gadonsa da hannuna. Mahaifiyarsa tana raye, tana so in ba ta haƙƙin nasa. Sai na ce sai na yi tambaya a kai. Sannan malam, idan gado ne, to suwaye za su gaje shi? Don kowa ya san matsayinsa, ko don kowa ya san matsayinsa. Sai ce na gode sosai. To da farko shi kafin mutum ya ci gado sai an tabbatar yana raye. Shi wannan ɗan uwan naku dole ne sai kun san matsayinsa kafin ku ba shi gado. Idan yana raye to za a raba gado da shi, in kuma baya raye to ai asali shi baya cikin magada, da aka ba shi da gado. Hanyar da za ku bi ku tabbatar da baya raye, wacce shari'a ta tanadar, shine kotu za ku je ku faɗa. Akwai abin da ake kira a kotu gaiba. Gaiba. Kotu ce za ta san yau rana kaza ga watan kaza ‘yan uwan wane sun kawo cikiyarsa cewa ba a gan shi ba. To daga wannan ranar kotu za ta ba ku shekara 4, ku je ku dawo. Hikimar da yasa aka sa shekara 4 a da, ita kotu sai ta tura ko gwamnati sai ta tura mai nema ya tafi gabas ya shekara guda yana neman sa. In aka dawo bayan shekara ta cika aka ce ba a gan shi ta gabas ba, sai a ce to kuma tafi yamma shekara ɗaya, nan ma in an dawo ba a gan shi ba, tafi kudu shekara ɗaya, nan ma ba a gan shi ba, tafi arewa shekara ɗaya ba a gan shi ba. Kaga shekara 4 ta cika. To mutanen da haka suke bincike. To daga ranar da aka zo aka tabbatar shekara 4 yau cif ana neman sa, gabas da yamma, kudu da arewa ba a gan shi ba, to kotu za ta rubuta shaida cewa wane ɗan wane jikan wane Daga rana kaza ya ɓata ba a gan shi ba, har shekara 4 an neme shi babu labari. To daga nan sai a yi masa hukuncin ya mutu, shine gaiba. Yanzu in za a raba gado babu shi, shi ba mai rai ba ne, matacce ne. In yana da mata za ta yi takaba, za a raba gadonsa, sannan matarsa za ta je ta yi aurenta. To idan ya dawo, domin wani yana iya dawowa, in ya dawo rigimar ba da ku ba ne, da kotu za a yi. Sai a koma kotu, sai ta ɗauko wannan takardar tata, wannan mutumi wane ɗan wane jikan wane da aka neme shi aka rasa shekara 4, ‘yan uwansa suka kawo labari yau gashi ya dawo. To a nan ne duk wani hukunce-hukunce da kotu ta yi a da a matsayin babu shi, yanzu za a dawo masa da kayansa. Matarsa da ta yi ta kaba kila yanzu ta auri wani, to za a kirawo da mijinta da ita, yanzu gashi mijinki ya dawo wanda da aka neme shi aka rasa, har kika yi masa takaba, har kika tafi kika yi aure, kina son mijinki? Idan ta ce tana son mijinta, to dole miji na biyun nan haƙura zai, sai ya sake ta, ta sake yin idda, sai ta koma gidan mijinta. Ina fata an gane. To wannan shine asalin yadda ake yi a musulunci. Ko shekara 100 kuka yi ba ku ga ɗan uwanku ba, amma ba ku gaya wa kotu ba, to wannan hukuncin na gaiba baya aiki. Sai kun gaya wa kotu, sannan daga lissafin kotu ne ake ɗaukar shekara 4. Kada ka ce to ai mu yanzu ma shekara 10 ba mu gan shi ba. Oho, ku kuka jiyo, da ba ku gan shi ba kuma ba ku neme shi ba, ko kun neme shi, wannan ku ta shafa. Amma hukuma lissafinta da shi ake me aiki. An gane ko? To da haka wannan shine abin da ya kamata ku yi tun a karan farko. A je a yi masa gaiba, a gaya wa shari'a, hukuma ta sani yadda malamai suka rubuta, a yi masa aiki da wannan ka'idar. Shekara 4 ba ku gan shi ba, sai a rubuta a matsayin ba a gan shi ba, ana kyauta zaton kuma ya rasu. An gane ko? To kaga daga nan ne maganar in mahaifinsa ya mutu za a raba gado, kuma an tashi rabawa ban da shi, saboda shi yanzu an masa hukuncin ya mutu. Shi hasali ma kansa dukiyarsa ma rabawa za a yi, ba wai a rabo ta wani a kawo masa ba. Ina fata an gane wannan. So da haka ni abin da nake gani, maganar ku ce an raba gado da shi ma bata taso ba, maganar yanzu a ce a raba gado da shi ma bai taso ba. Ku koma ku warware wannan rigimar tukuna tun a asalinta. Ku koma ku je ku gaya wa alkali ko kotu, ku ce ɗanmu ne ko ɗan uwanmu ne, yau shekara kaza baya nan. To idan kotu ta yi masa hukunci da matacce, yanzu za a ɗauka cewa waye riga wani mutuwa? Shin ya riga babansa mutuwa? In ya riga babansa mutuwa, hukuncin da kotu ta bayar in haka ne, kaga shi ba zai ma gaji baban ba. Haka wannan gadon koma za ku sake raba kayan ku banda shi a ciki. Idan kotu ta yi hukunci da cewa to yanzu mun yadda babansa ne ya riga shi mutuwa, to a nan ne yanzu gadon da kuka raba da shi ya zama nasa. To sannan shi ma kuma kotu sai ta zo ta yi hukunci, ba wai kawai rabawa za ku yi ba, sai kotu ta zo ta sake hukunci, to mun yadda babansa ya riga shi mutuwa, kaga kenan zai ci gadon baban. To shi kuma yanzu da ba a gan shi ba fa, yana raye ko baya mace? Sai ku jira abin da kotu za ta ce. Kotu ta ce yanzu shi ma ta yi masa hukuncin ya mutu, to sai ku raba gadonsa. Amma ba gaggawar rabe raben gadon ba, ku zo sai kun gama raben gado shekara 10 yanzu ya dawo, duk fatawar da na gaya muku kuma rusa ta za ku yi. Amma idan kun mai da abin zuwa ga yadda shari'a ta tanada, kun je kotu, kotu ta yi muku hukunci, to in ya dawo ba ku da rigima. In ma bai dawo ba, ba ku da rigima. Ina fata an gane. Da haka dai ni wannan shine abin da nake ba ku shawara. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu. Allah ya tsare ka, ya tsare mutuncinka malam. Dan Allah wai wani aiki zan yi Allah ya ƙaunace ni? To addu'ar da kai min Allah ya amsa mana baki ɗaya. Wani aiki za ka yi Allah ya ƙaunace ka? Ayyukan suna da yawa, kuma sahabbai sun yi wa annabi tambaya irin wannan daban-daban. To amma shi da yake ana masa wahayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wanda ya masa tambaya sai ya bashi amsar da ta dace da shi. Wani ma in ya zo ya yi tambayar, shi kuma annabi sai ya kalle shi, shi ma sai ya bashi amsar da ta dace da shi. To mu da ba ma nan, duka amsoshin za su yi mana amfani. Da haka ayyukan da mutum zai yi Allah ya so shi suna da yawa. Daga ciki shine kula da farillai. Duk Abin da aka ce maka kaza farilla ne, to ka kula da shi, Allah zai so ka. Kama daga kan tauhidi, wanda shine mafi girman farilla, sallah da sauransu. Domin a hadisi kudusi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abu Zar al-Ghifar, Allah subhanahu wataala da kansa ya ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Kafin haka kai ya ce, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai samu kusanci a gare ni ba da abin da na fi so sama da farilla da na dora masa. Ma'ana farilla ita zaka kula da ita, Allah ya fara son ka. To in kana so ka ƙara samun soyayya bayan ta farilla, sai kuma ka mai da hankali da nafilfili. Shine wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci da zuwa gare ni kuma yana samu da nafilfili har sai na ƙaunace shi. Fa idza ahabbtuhu, in na ƙaunace shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha. In na so shi, sai in tsare masa jinsa da ganinsa da kuma hannunsa, ya zama ba zai ji ba sai abin da nake so. In ana yin abin da bana so, idan ya ji ma ba zai ji daɗi ba, dole ya bar wajen. To duk lokacin da kaga ɗabi'a ka tana haka, to alamar Allah yana son ka. Yanzu akwai mutumin da in ya wuce ana kiɗa da wudu zai ƙarasa, saboda duk tsiga jikinsa zai ji yana tana tashi. In ka je ka aje shi a inda ake sabo, bai da sukuni har sai ya bar wajen. To kaga Allah ya tsare masa jinsa, ya tsare masa ganinsa. To haka nan hannunsa, ba zai taɓa satar kayan mutane ba, ba zai taɓa dukan wani da zalunci ba. An gane ko? To kaga Allah ya tsare masa hannunsa. Ba abin da zindiƙai yan wahadatul wujudi, yan haƙiƙa suke cewa ba, wai Allah zaka zama Allah, tunda Allah ya zama idanka, ya zama kunnanka, ya zama hannunka, ai kai ka zama Allah. Wal iyazu billah, wannan zindiƙanci ne. Ana nufin Allah zai zama idanka na ya kulan maka da idan ba za ka gani ba sai abin da ya yadda ka gani. Zai zama jinka ta hanyar ya tsare maka jin, ba za ka ji ba sai abin da yake so a ji. Zai zama hannunka, karɓarka da miƙawarka, ta yadda zai tsare maka hannunka, ba za ka karɓa ba sai halal, ba za ka bayar ba sai halal. Wannan shine fasarar da malaman musulunci suka yi ta gaske. To kaga wannan ya nuna ɗaya daga cikin abubuwan da Allah yake so. To sannan Abdullahi dan Mas'ud a hadisin Bukhari da Muslim ya ce, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Sai manzo Allah ya ce, as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Kaga shi ma irin wancan ne. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, qultu thumma ayyu, sannan na tambayi annabi bayan sallah akan lokaci me kuma zan yi Allah ya fi so na? Domin yin abin da Allah ya fi so in kai sai me? Sai kai ma ya so ka, tunda kana yin abin da yake so. To sai manzo Allah ya ce, birrul walidaini, sai bin iyaye. Ya ce thumma ayyu, sai na sake cewa sai kuma me? Qala al jihadu fi sabilillah, sai jihadi. Ibn Ab Mas'ud ya ce, walau istazattuhu lazadani, da na ce annabi ya ƙara mun bayan jihadi sai me zai ƙara mun, amma sai na tsaya a iyana. To kaga waɗannan ma ayyuka ne da Allah ya fi so, in kana yi zai so ka. Sannan ya zo a cikin hadisin Sahal ibn Sa'ad ne Sa'idi, in ban manta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabi ya tambaye shi, dullani ala amalin idza fa'altuhu ahabbani Allah wa ahabbani nas, ko idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nas. Nuna min aikin da in na yi Allah zai so ni, mutane ma za su so ni. Sai manzo Allah ya ce da shi, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ka guji duniya Allah zai so ka. Me ake nufi da gudun duniya? Kakka yadda ta ruɗe ka ta hana ka ibada. Kar ka yadda san duniya ya sa ka saba wa Allah. To in dai za ka rinƙa wa duniya irin wannan mu'amala ta taka tsantsan, santa ba zai kai ya raba ka da Allah ba, santa ba zai kai ya sa ka ci mutuncin masu mutunci ba, santa ba zai sa ka zama idan ka ya rufe kama kanta ba, to Allah zai so ka. Sannan su kuma mutane ka kiyaye abin hannunsu. In dai za ka nuna kwaɗayi akan abin hannun mutane, to za su ƙi ka, ba za su so ka ba, dan mutane ba sa son mai son kayansu. To amma duk yadda za ka kau da kai ga biran son abin hannun mutane, to su kuma za su so ka, za su neme ka. To kaga wannan ma yana daga cikin abin da ke jawo Allah ya so mutum. Da haka dai abubuwan da Allah zai so ka da su suna da yawa, amma dai waɗannan kaɗan ne daga ciki. Ɗaya daga cikin tambayoyinsa kenan. Tambaya ta biyu ya ce, malam, mutum zai iya dinga ba da kuɗi ana masa saukar Ƙur'ani saboda buɗin kasuwa? A'a, wannan bai zo ba addini. Kai ne za ka rinka karanta Ƙur'anin da kanka, musamman Suratul Waqi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi duk mai karanta ta tana korar talauci. Amma fa kai iza waƙa kuma kai iza kafa. Kana wuridin iza waƙa kuma kana fita kasuwa, kuma kana kiyaye ka'idojin kasuwancin. Idan kasuwancinka ana buƙatar zuwa da wuri, ka rinka sammako. Idan kasuwancinka yana buƙatar in kana da ƙarfin jari, to ka gwada yadda za ka rinka mu'amala irin ta mai jari makamancin naka. Ma'ana dai duk abin da yake na sababi kuma ka yi riƙo da shi, sannan kuma ka yi addu'a, to sai Allah ya taimaka maka in ka haɗa biyun. Ma da za ka zauna kai ta wuridin izawaka baka da sana'a, ba za ka yi kuɗi ba. Haka nan kuma in kana ta neman kuma baka nemi taimakon Allah ba, to kuma ba za ka samu dace ba. To ba a samu cikin koyarwa Annabi da sahabbai cewa su ba da kuɗi a yi musu saukar Qur'ani ba wai don su samu nasara. Su suke yi da kansu. Annabi koya wa sahabbai yayi wurididdikan da za ku yi da kanku, wurididdikan da za ku yi da kanku. Amma ba laifi ba ne dan ka roƙi mutane su taya ka da addu'a, ba sharaɗi ba ne sai sun karanta maka Qur'ani. An samu sahabbai ijunansu suna roƙon addu'ar juna, wane da Allah a sa ni addu'a, wane da Allah a taya ni da addu'a. Wannan ba laifi ba ne. Amma in gwa kuɗi karanta mun Qur'ani, a'a, ya karanta wa kansa dai. Wani baya karanta wani Qur'ani, sai dai kai ka ce kayi sadaka, shi kuma yayi karatun Qur'anin sa. Ladan ka ladan sadaka, shi kuma karatun Qur'anin nasa ne. Sannan kuma mutane kansu su zauna su mai da wannan shine sana'a, shi ma bai da asali a addini. Addu'a so ake kowa yayi, kuma wane ya taya mu, wanda ake kyautata masa zaton alkhairi a ce a roƙi addu'a a wajensa. Ba laifi in yi addu'a kai kuma ka kyautata masa kai sadaka, amma ba hakan ya zama sana'a ba. An gane ko? Ba kuma shi ya zamo ya buɗe kamfani wannan yana ganin kamar inda ya addu'a dole ne sai an karɓa ba, har a rinka kasa buƙata, ha babba ha ƙarami, girman buƙatar ka girman farashin da za a yanka ma. To wannan babu shi a addini gaskiya. Tambayarsa ta ƙarshe ce, malam, mutum ne ya yi zina kuma yana da aure, malam, wajen hukuma zai je a yi masa haddi ko kuma idan ya roƙi Allah zai yafe masa? Na gode. Idan Allah ya rufa maka asiri ka yi wani laifi, ba a so ka tona wa kanka asiri, sai ka roƙi Allah ka tuba tsakaninka da Allah, zai yafe maka. Ma'iz da ya yi zina ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na yi zina, sai Annabi ya kau da kai. A ɓangaren dama ya gaya wa manzo Allah, amma Annabi sai ya kau da kai kamar bai ji shi ba. Sai ya sake dawowa ɓangaren hagu ya sake cewa na yi zina, sai Annabi ya juya masa kai ya ƙi sauraron sa. Ya zo ta gaba Annabi ya kauce, ya zo ta baya, sai da ya faɗa sau huɗu, sai Annabi ya ce kai zo, baka da hankali ne? Ya ce lafiya ta ƙalau, imani ne kawai ya ciyo shi, ya yi laifin kuma nadama ta kama shi. Ya ce to shikenan. Malamai suka ce wannan faɗar da ya sau huɗu, Annabi ya riƙe ta ne a matsayin shaidu huɗu. Daman zina mutum nawa suke gani? Huɗu, shaidu huɗu. Da haka yanzu wannan maganar da ya yi dama ɗaya, hagu ɗaya, gaba ɗaya, baya ɗaya, ita ce a matsayin me? Shaida huɗu, ya tabbatar da kansa. Sannan aka binciki kwakwalwarsa, ba ka da hankali? Ya ce lafiya ta kalau, kawai so nake a tsarkake ni. Sai Annabi ya ce ku je ku jefe shi. Da ya je aka fara jifansa ya ce na fasa, na fasa. Sahabbai suka karasa jefe shi suka kashe shi. Suka zo suka gaya wa Annabi muna tsaka da jifansa, da ya ji zafin dutse sai ya ce ya fasa. Annabi ya ce me yasa ba ku dawo min da shi ba? Ku kuka kama shi? Ba imaninsa ne ya kawo shi ba, in ya janye mun karɓa. Amma da yake Allah ya kaddara masa aka karasa jefe shi. To haka Gamidiya da ta yi zina ta zo da ciki ta ce ta yi zina, har ma tana da ciki, Annabi ya mata haddi, sai Annabi ya ce a'a, je ki sai kin haihu. Suka ce da ya ce je ki sai kin haihu bai tura wani dan hizba ya je ya gano gidansu ba, mafaka ya bata ta gudu. Amma ita saboda imani da ta je ta haihun kuma ta dawo da ɗanyen goyon, sai ya sake bata mafaka ya ce tafi sai kin yaye. Da ta je bayan ta yaye, kaga shekaru ne fa suke hauhawa. Da ta je bayan ta yaye, wai dan ta tabbatar ma ta yaye, da ta taho da ɗan a hannunsa ta bashi biskit ko gurasa yana ci, dan ta nuna masa wai da gaske ta yaye, ga ɗan na yaye.
Sai ce je ki sai kin samu wanda zai riƙe miki shi a danginki da amana sai ki dawo. Ta je ta yi ta lalube, aka samu wani ya mata alkawari ya ce zai riƙe shi kamar ɗan cikinsa. Suka dawo, ya ce ka yi alkawari, na yi alkawari. Sai annabi ya ce a je a jefe ta. Ita da kanta ta kawo kanta. Ita ma da aka jefe ta, a wajen jefe ta jini ya yi tsartuwa ya ɓata jikin wasu daga cikin sahabbai. Suka zo suna tsaki, kash, jinin mazinaciya. Annabi ya musu faɗa ya ce yanzu ita kuke gayawa haka, matar da imaninta ne ya kawo ta, ba 'yan hizba ne suka kama ta ba? Yau gashi a Kano 'yan hizba suna kama mutane suna ana faɗa da su. Ba fa ca suka yi ba iskancin suka yi ba, wai me yasa aka kama su? Wanda zai nuna maka ba su shirya tuba ba. To shikenan kawai sai a bar ku ku ta yin abin da za ku rikito mana da sama, ku ja mana bala'i? Ai ba zai yiwu ba. Da haka ta Malam Bello ya bani ma ina nanatawa, 'yan hizba ku ta kama su kuna sa su a Hilux. In ba sa so a kama sun, kar su fito iskancin su, zauna a gidajen iyayensu. Da haka dai manzo Allah ya nuna gamidiya ai abin ayaba ta yi. Shine annabi ya ce laqad tabat taubatan law wusi'at ala 70 min ahli almadinati lawasi'atuhum. Ta yi tuban da ita kanta za ta iya shigar da mutum 70 'yan Madina aljanna, ba wai ita ta shiga aljanna ba, mutum 70. Kuma mutanen Madina fa aka ce, ba mutanen Kano ba, domin su mutanen Madina ba mutanen wasa ba ne ba, na gaske ne. To duk da nagarta irin ta 'yan Madina, Gamidiya yanzu za ta iya shigar da mutum 70 aljanna saboda wannan tuban da ta yi da jarumtakar da ta yi. To duk waɗannan hadisan da na kawo mana guda biyu, idan ka lura da su, abin da malamai suka ce, annabi yana ta ba da mafaka ne na mutumin da ya laifi ya je ya tuba tsakaninsa da Allah, kar ya kawo kansa, musamman laifin da ake haddi. In ka kawo kanka, shari'a baka dama take ka tafi ka je ka tuba. Saboda shi hikimar Allah, in yana so a kama ka zai iya tona ma asiri, amma da ya rufa maka asiri to wani sirri ya bari tsakanin kai da shi, je ka ka tuba ku sasanta ba wanda ya sani. To amma wani zaka ga saboda imaninsa ba zai samu nutsuwa ba har sai yayi ta kawo kansa. To ita kuma shari'a sai ta baka damar kai dai je ka ku sasanta da Allah, kai dai kaza. Domin gamidiya da bata dawo ba, malamai suka ce annabi ba zai tura a nemo ta ba, ba zai tura a nemo ta ba, dan dama ya bata ta gudu ta je ta tuba tsakaninta da Allah. Amma ita kuma dole tana ta dawowa, tana ta dawowa, har dai aka yi mata haddi. To da haka ina baka shawara, ka je ka tuba tsakaninka da Allah, kar ka kai kanka wajen wata hukuma. Allah zai iya sa hukumar da kanta ma ta kama ka, amma tun da ya bakka bai nuna wa kowa kai ba, to yana son ya suturta ka ne, kuma yana son maganar ta ƙare tsakanin kai da shi, ka tuba. Da fata Allah Maɗaukakin sarki ya nufe mu da tuba. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine yanayin da muka samu kai a wannan gari, wanda bai kamata a ce a yi shiru a kansa ba. Duk da waɗanda ake musu maganar suna ganin kamar ƙiyayya ce, kuma an yi maganar tukuici yakan biyo baya na abin da suka saba. Wannan ba wani sabon abu ba ne ba. Yanzu a ce gari irin na Kano, garin musulunci, garin mutunci, garin tarbiyya, garin da ba wai a Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya mu ne alƙiblar koyon tarbiyya da koyon addini. Amma a ce wai mata iyaye suna fitowa suna yawo a gari wai da sunan zanga-zanga. Mata iyaye. Jiya wani babban mutum ya turo min irin abin da mutanen Filato suke, arnan Filato. Wasu mata wallahi tsirara haihuwar uwarsu. Kuma mun ji wasu daga cikin 'yan siyasa daman sun faɗi cewa a Kano ma za a irin wannan zanga-zanga, wasu ma za su fito haihuwar uwarsu. A gari irin na Kano? To ku iyaye mata masu girma, masu hankali, masu daraja, ku sani Allah ya girmama ku, ya mutunta ku. Wannan abin da kuke yi ajewa 'ya'yanku mummunan tarihi kuke yi. Zamani ne na social media. Ƙila wasu ku sun haihu, 'ya'yansu ma suna gidan aure. Ƙila wasu nan gaba za su aurar. Yanzu dan Allah wata rana mijin yakki ya samu saɓani da ita, ya fito ya nuna mata hotonki kina zanga-zanga? Ki ce me? Kin cuce ta. ‘Ya'yanku maza da kuka haifa za su iya zama komai a rayuwa.
Su ma wasunsu za su iya zama gwamnonin nan, wasunsu za su iya zama limamai, wasunsu za su iya zama kaza. Yanzu wata rana a nuna wa ɗanki a ce ga uwarka. Kun sauka ga da tarbiyyar addininku, tarbiyyar al'adarku, mutuntaka, girma, kuma har ku rinka tutiya cewa ana watsa muku tiya gas. To me ya fito da ku? Me ya fito da ku? In kun mutunta kanku, kun girmama kanku, wallahi babu wani ɗan sanda da ya isa ya kalle ku ya wulaƙanta ku, ballantana har ya ce zai watsa muku tiya gas. Amma kun zubar da kimar da Allah ya muku, kun zubar da mutuncin da Allah ya baku na matsayin iyaye, na matsayin al'umma, na matsayin tushen tarbiyya, wai da sunan yanci da kaza da kaza. Haba, a matsayinku na musulmi, yanzu duk abin da musulunci ya baku na mutunci da girmamawa da tarbiyya bai ishe ku yanci ba? Ubangiji ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ku yi zaman ku a gidajen ku, kar ku yi fita irin ta jahilan farko. Amma yanzu wannan fitar da kuke yi fita ce irin ta jahilan farko, irin ta ce arna a Amerika suke yi, irin ta ce arnan Plateau muke ganin suna yi har da tuba kaya. Kuma a ce ke ma kina amsa sunan Fatima ko Aisha ko Sauda ko Zainab, amma kuma kina wannan a garin Kano a matsayinki na musulma? Ana ruɗar ku da cewa ai demokaradiyya ake, ai a demokaradiyya akwai zanga-zanga. To amma ku musulmai ne. Duk abin da musulmi zai, na farko kai ya manta shi waye, shi musulmi ne. In kowane shashasha yayi shashanci, to kai ka sani kai addinin ka akwai natsuwa, kai kana kallon lahira, kai ka san akwai Allah, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne madubinka, abin hangen nesanka, abin koyinka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Za mu faɗa ko za ta yi muku zafi. Gwamna da wanda ake tsammanin zai ci da wanda yake kai, duk suna da mata, duk suna da ƙanne mata, duk suna da yayye mata, kuma wallahi sun fi ku son su, kuma wallahi in suka samu kujerar sai ta fi musu amfani ba ku ba. Ina matansu? Matar gwamnan ta fito ta yi zanga-zangan mana, ba kujerar mijinta ba ce? ‘Ya'yan gwamnan bai da ‘ya'ya mata? Su fito su yi zanga-zanga, ba kujerar ubansu ba ce? Ku ne ba ku san ciwon kanku ba? Ku ne ba ku san ‘ya'yanku ba? Ku ne ba ku da maza? Ko mazanku ba sa kishin ku? Ku ne ba ku da tunanin ku kare martabar iyayen da suka haife ku? Duk hujjar da ta sa matar gwamna ta ƙi ta fito ta yi zanga-zanga, ku ya fi kamata ku riƙe wannan hujjar. Ita matar babba ce, ku matan ƙanana kenan. Ita tana da mutunci, ku ba ku da mutunci kenan. Ita ba ta so ta jawo ‘ya'yanta abin kunya, ku kuna so ku jawo naku kenan. Ku ba kwa tsoron ku yi rashin mutunci, ita tana tsoro kenan. Ita tana tsoron tiyagas, ku ba kwa tsoro kenan. Ita tana jin nauyin ta fito ta gogayya da maza ko da akan kujerar mijinta, ku ba kwa tsoro, kuma ba mijinku ne akan kujerar ba. Kaga ya kamata ku yi wa kanku da kanku karatun tanasu. Mun san magana ba za ta yi muku daɗi ba, amma ba mu faɗa don ta yi muku daɗi ba. Amma muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya cece mu da mu da ku da wannan nasihar. Na farko, mu Allah ya gani mun sauke nauyi. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗa. Cin amana ne mu ƙi gaya muku. Mun san akwai ranar da sai Allah ya tambaye mu. Za ku iya kafa hujja a gaban Allah, ai ba malamin da ya ce mana a'a, to ƙarya kuke, an gaya muku. Kafirai ma Allah Maɗaukakin sarki haka ya ce musu, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nas 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Ubangiji ya ce mun turo manzanni su yi gargaɗi kuma su yi albishir dan kada mutane su zo su ce mana ba a yi musu wa'azi ba. Wallahi masu wa'azi sun yi. Ko ƴan wuta kafin a sa su a wuta, abin da mala'iku za su ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Manzanni ba su zo muku ba, masu wa'azi ba su gargade ku ba. Alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Da haka wallahi ba ƙaramin abun kunya ba ne.
Yana daga cikin cutar da 'yan siyasa suka yi mana, bayan lalata tarbiyyar samarinmu, lalata tarbiyyar har iyaye mata, har iyaye mata. Duk inda aka lalata mace, to wallahi al'umma ta shiga uku. Domin tushen al'umma aka jijjige, saiwar aka tumɓuke. Domin mace ita ce tushen tarbiyya ta farko. Duk wani ɗa da ka gani a duniya, daga bakin uwarsa ya fara magana. Kalmomi da ya fara furtawa a duniya, uwarsa ta fara laƙana masa. Ita ta fara sa masa wando, ita ta koya masa tafiya, ita ta koya masa hannun da zai ci abinci. To a ce wannan tushen na asali ya gurɓace, ya lalace, wallahi an cuce mu, an cuce mu, an cuce mu. Iyaye mata, ku shiga taitayinku. Abin mamaki, za ka ga mata masu mutunci, masu tarbiyya, masu kamala, wanda ya kamata yanzu a ce tana gida, surukanta suna zuwa suna mutunta ta, ko dai mazan 'ya'yanta ko kuma matan 'ya'yanta, wanda da yawansu suna da wannan. Wata ta haifi 'ya'yan an aura, ta haifi ɗan ya auro. Allah ya rufa miki asiri gaba da baya, ya kare ki, amma ki lalata rayuwarki, ki mai da ita haka a titi. Yanzu akwai ko a duniya 'yan iska fa, idan mace ta lalace mamaki ake yi. Ina karanta labari da tarihin haihuwar Tupac, Tupac Shakur, wani fitsararren mawaƙi da aka yi a wannan zamanin. Amma ka karanta tarihinsa, uwarsa a zanga-zanga ta haife shi. Yana daga cikin abin da ake jifansa da shi. Uwarsa zanga-zanga take yi, aka kama ta, aka kulle ta a kurkuku, a kurkuku aka haife shi. Daka duk wanda zai faɗi mummunan tarihin Tupac sai ya ɗauko tarihin uwarsa. Yo, ɗan da daman ɗan zanga-zanga ne, uwarsa a zanga-zanga aka kama ta da ciki aka haife shi, dan ya mutu a faɗan daba sai me? Haka fa Turawa suke faɗa wannan fa. Amma na mummunan tarihin kike so ki aje wa ɗanki? A ce uwarka an taɓa kama ta a zanga-zanga? Uwarka an taɓa ɗaure ta a zanga-zanga? Ko ta mecece ma kuwa? Allah Maɗaukakin sarki, kai mana maganin fitintunu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka dawo da hankulan mu jikinmu. Musamman iyaye mata masu daraja, masu kima, Allah ka tsare mana mutuncinsu. Allah ka tsare mana darajarsu. Allah ka ganar da iyayenmu mata waɗanda ake ruɗa da irin wannan ruɗin na zamani. Ku bar mu, mu maza mu ne 'yan waje, mu ne 'yan gwagwarmaya. Amma ku mata, Allah ya suturta ku, ya kimanta ku, ya mutunta ku, ya ce ku yi zaman ku a ɗakunan ku. Ya ce a fita a nemo muku. In kuna da maza, ya ɗora wa mazan ku nauyin ku. In kuna da ‘'ya'ya, ya ɗora wa ‘'ya'yanku nauyin ku. In kuna da iyaye, ya ɗora wa iyayenku nauyin ku. Duk dan ya gatanta ku. Amma duk ku watsar da wannan, ku fito duniya, ku ce za ku zo nema wa kanku ‘yanci. Wallahi ƙarya kuke, zubar da ‘yancin ku kuka fito yi. Zubar da ‘yancin ku kuka fito yi. Zubar da ƙima ku kuka fito yi. Kila a cikin 'yan sandan da za su watsa muku tear gas, wasu kun haife su, wasu ku yayyansu ne, amma me ya ja? Kun zubar da ƙima ku, kun zubar da mutuncin ku. Wani ya zo inda kike bai isa ba wallahi, amma da kin tsare mutuncinki. Da haka iyayenmu mata, tare da girmamawa da mutuntawa, muna yi muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku kalli amanar da Allah ya ɗora a bayanku, amanar ‘ya'ya, amanar jikoki, amanar mazaje, amanar iyaye, amanar al'umma baki ɗayanta. Da haka duk wani ɗan siyasa da zai ruɗe ki ya ce ki fito gwagwarmaya, ki fito ƙwatan ‘yanci, ki ce uwarsa ta fito. Bai da uwa? Ruwan sama aka yi ya faɗo, bishiya ce ta tsiro da shi? Ba mace ce ta haife shi ba? Me yasa bai fito da uwarsa ba? Ya fito da matarsa, bai da mata? Ya fito da ‘ya'yansa, bai da ‘ya'ya mata? Amma sai a zo ana ziga ki cewa ai ke kawai ra'ayi ce. Kina daɗa nuna zubar kima da zubar daraja. Ke kawai ‘yan ra'ayi ce, to kuma ki rasa inda za ki ra'ayin, ba ki ra'ayi a wajen tarbiyyar ‘ya'yanki ba, ba ki ra'ayi a wajen bin mijinki ba, ba ki ra'ayi a wajen tsare mutuncin iyayenki ba, sai ra'ayi a titi. Nana Aisha fa ta ce muka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin mata akwai jihadi a kansu?
An ji yadda ake faɗan falalar wanda ya yi shahada, ya yi kaza, ya yi kaza. Aisha ta ce, ni na tambayi Annabi, na ce, wa hal alan nisa'i min jihad? Hadisin yana cikin Bukhari. Mata suna da jihadi, su fito su yi gwagwarmaya, su fito su yi kaza, su fito su yi kaza, su yi zanga-zanga. Sai manzo Allah ya ce, alaihinna jihadun la qatla fihi. Mata suna da jihadi, babu zubar jini da jini amma a cikin jihadin su. Tace, to wani jihadi ne ko babu zubar jini? Yace, hajjun mabrur. Aikin haji shine jihadin ku. Wahalar da zaki je ki a turmutsutsin aikin haji, ita ake kirgawa a matsayin gwagwarmayarki, ita ake baki ladan jihadi da ita, amma ba yawon titi ba. In akwai wani abin da zaki wa gwagwarmaya a duniya, to addinin Allah ne, amma ko shi ba a yadda ki fito kina zagaye titi da sunan addini ba. Da haka lalle ya kamata mu koma cikin hayyacinmu. Da yawa daga cikin malamai, da yawa daga cikin masu mutunci, da yawa daga cikin attajirai, da yawa daga cikin manyan gari sun muku shiru ne saboda tsoron kar ku zage su, ku ci mutuncinsu, ba dan sun yadda da abin da kuke yi ba. Allah wadai suke da ku. Amma ai tai muku zuru, ai tai muku zuru. Dole sai kun kai kanku cikin halaka, dole sai kun halakar da al'umma, dole sai kun tashi hankalin mutane. Wannan ba daidai ba ne ba. Kukan kurciya jawabi ne ga mai hankali. Amma ni na sani da yawa daga cikin malamai, da yawa daga cikin masu hankali, da yawa daga cikin masu faɗa a ji a wannan gari, wallahi su ne muku mummunan addu'a, kuma wallahi ku kiyaye ta, Allah ba zai ƙyale ku da ita ba. Saboda ku ba a isa a ce muku ku bari ba, ba a isa a ce muku ga daidai ba, sai ku kwana ku wuni kuna zagin mutane. Ba babba, ba mai mutunci, ba kaza, ba wani saraki, ba wani attajiri, ba wani malami. Mu da mun yara ne, matasa ne daidai ku, amma hatta sa'annin iyayenku da kakanninku ba ku ƙyale su ba. To wallahi mu ba za mu zara ido mu ƙyale ku kuna irin abin da kuke yi ba. Sai mun gaya muku gaskiya, ta yi muku daɗi, kar ta yi muku daɗi, mu mun san mun sauke nauyi a wajen Allah. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya game mu da rahamarsa. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.